وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa musulmi waɗanda ke biye da mu a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna, ai tashar Wisal Hausa TV, insha Allahu ta'ala, in ba a manta ba, karatun da ya gabata a cikin wannan karatu da muke tattauna matsalolin jini na al'adar mata, mun tsaya ne a ƙarshen gaba ta 55 ko, wanda insha Allahu ta'ala na yau za mu tashi ne a gaba ta 56. Wannan gaba ta 55 duk tana cikin gabar da ke magana akan jinin istihada. Jinin istihada, mun ji menene jinin istihada a baya. Bayan mun ji menene jinin istihada, mun ji cewa menene kuma jinin wato kashe-kashen mata masu istihada da kuma matan da suke da zubar jinin da ya kama da na istihada. In aka tuna, a matsala ta 53 shine muka ji meye jinin istihada. A matsala ta 54 muka ji kashe-kashen mata masu istihada zuwa uku. A matsala ta wato gaba ta 50 da ainihin biyar, nan ne muka ji meye hukuncin matan da suke samun jini kamar sanadiyya an yi musu aiki ko cire mahaifa ko juye ta ko wasu dalilai. Gaba ta gaba, wato gaba ta 56, za mu yi magana ne akan menene to hukuncin mata masu istihada waɗanda suke da jinin istihada. Tunda a baya mun ji matan da ke haila ga hukunce-hukuncen da shari'a ta rataya musu, to ita kuma macen da ke istihada akwai wani hukunce-hukunce da shari'a ta ɗora mata? To abin sani shine macen da ke jinin istihada hukunce-hukuncenta kamar hukuncin mace ce mai tsarki. So da yawa za ka ji haka malamai ke cewa. Malamai za su ce mace mai istihada kamar hukuncin mata ne masu tsarki, tunda dama kun ga an ce ma'ana ita za ta iya yin azumi na nafila ko na farilla, za ta iya saduwa da miji, za ta iya sallah. Wannan duk ba a ɗauke mata sallah, azumi ba, duk komai za ta ci gaba da yi, saɓanin mai haila. To shi yasa so da yawa sai ka ji ma malamai na cewa ai ita mai istihada kamar mai tsarki ne, ba su da wani bambanci. Illa dai akwai wasu 'yan nukudodi da suke da bambanci kaɗan, ba su da yawa, tsakaninta da mata masu tsarki. Misali akan wannan, duk sadda mace wadda take ainihin jinin istihada za ta yi sallah, kun ga ita mace mai tsarki wadda take normal cikin tsarkinta, ba ta da wata matsala ta jini, duk sadda za ta yi alwala, ai duk sadda za ta yi sallah za ta je ta yi alwalarta ne kawai. In kuma tana da wata alwala da ta yi bata kare ba, za ta iya yin sallah da ita. Amma ita mai istihada duk sadda za ta yi sallah, ko da ba ta yi wasu abubuwa ba can baya masu karya alwala, saboda wannan zubar jinin sai ta sake wata alwala. Kaga nan akwai bambanci da ita da mai tsarki. Sannan kafin kuma ta sake alwalar, ko da ta yi bayan gida ko ba ta yi ba, ko ta yi fitsari ko ba ta yi ba, dole sai ta sake komawa makewayi ta wanke jinin da duk inda ya zuba, sannan ta sami auduga ko wani tsimma wanda za ta sa a jikinta wanda zai tsayar da zubar jinin, duk jinin da zai zo zai dan tsotse shi kafin ta gama sallah. To kaga wannan bambanci ne tsakaninta da mace mai tsarki, wadda in mace na cikin tsarki ita kawai zuwa za ta yi ta je ta yi ainihin ibada ta ba tare da wani matsala ba. Allah ya taimake mu. To wannan bambanci na farko kenan. Idan aka gano wannan, to dole sai ta yi alwala kenan duk sadda za ta yi sallah.
Ko? Sannan hukunci na biyu, za ta wanke jini ta sa wannan auduga. Kun ga hukunci biyu ya bambanta a nan ko? To har ila wa yau, wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa yake gaya ma Hamnatu bintu Jahash, ya ce an atulakil kursaf fa innahu yuzhibu dama. Ya ce mata ta je ta sa wannan hadisin, mun karanto shi a baya, cewa ya ce ta je ta sa auduga ko wani abu zai tafiyar da jinin. Amma ita kun ga cewa manzo Allah ta yi a'a, jinin da ke zuba mata ko ta sa audugan jinin ya fi haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mata to ta yi kunzugu. Me yi kunzugu? Ta je ta samu wani, misali ko da ta sa audugar ko tsumma, ta samu wani abu ta ɗaura jikinta, ta yi komi, ta sa kamar wando ko wani fan, ta matse shi yadda zai hana jinin zuba. Da ta nuna kunzugun nan, zubar jinin duk zai iya jiƙe wannan abin da za ta sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama da ya nuna mata in ta yi kunzugun ta je ta ci gaba da sallah haka nan, ko da jinin nan zai zuba akan tabarma to babu komi, sallar ta ta yi. Dan ya ce mata kawai abin da za ta yi kenan idan ta yaka, ko da jinin ya sauka akan tabarma, dan cewa ya thumma tasili wa tawadda'i li kulli salatin thumma salli wa in qatara damu alal hasir. Dan ce mata yayi ijtanibi salata ayyama haidatiki, in tana haila dama za ta nisanta, amma sadda jinin ke zuba sai ya ce mata me? Sun maktasili, sannan sai ki wanka, wa tawadda'i li kulli salatin, duk sadda za ki sallah ki yi alwala, thumma salli, sannan ki sallah, wa in qatara damu alal khasir, ko da jinin in kika yi wannan nadewar, ko da jinin ya sauka akan kin yi kunzugu, ko da jinin ya sauka akan tabarma yana ɗiga ya jike shi, ko ɗiga ya akan tabarma bai bata sallar ki ba. To mai irin wannan matsalar wadda take da jinin istihada haka za ta lura, ko da jinin ya ɗiga akan tabarma babu matsala, in dai kin yi waɗancan matakan bai daina zuba ba, ba zai hana ki sallah ba, kuma zubar shi ba zai kawo miki illa ba. Sannan sai matsala ta uku, malamai sun yi saɓani game da saduwa da mai jinin istihada. Malamai sun yi saɓani akan shin ya halasta a sadu da mace a lokacin da take jinin istihada. Mun dai ji haramun ne a sadu da mai haila, in ma an sadu da ita akwai hukuba ko? To ita mai jinin istihada fa, malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce ba za a sadu da mai haila ba, ai mai jinin istihada ba. Wasu suka ce mutum sai fa in yana tsoron zina, ma'ana ya samu matsala, yana da tsananin sha'awa, kuma matar shi ta jarabtu da ciwon zubar jini, kuma in bai kai gare ta ba yana iya auka ɓanna ya tai ga zina, sai suka ce to shi ya halasta. Amma in ba matsala sai suka ce to babu komai, shi in dai babu wata matsala zai iya zama babu abin da zai ruɗe hankalin shi, sai suka ce to sun karhanta mishi wai ya sadu da ita. To amma magana wadda take kai tsaye, babu wani dalili ingantacce wanda yake yanke da zai tabbatar da wani karhanci ko haramci ga saduwa da mai istihada. Jan jinin istihala ba jini ba ne da ke hana a sadu da mace. In dai shi mijin bai ga kyamar jinin ba yana iya saduwa da matar shi a haka, to ba a iya hana shi bisa ga dalili ingantacce. Domin mata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jinin istihada, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su mazajen su saduwa da su ba. To tunda manzon Allah ya bari aka sadu da mai jinin istihada, babu dalilin da wani zai zo ya ce kar a sadu da ita, tunda bai da wani hukunci da ya dogara da shi. Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki an san ya ce fa'atazilun nisa a fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke haila ko wurin da suke haila. Wannan dalili ne akan cewa nisantarsu bai zama dole a lokacin da ba su haila. Idan mace tana haila an ce kar a sadu da ita, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah.
Kaga idan jini ya ɗauke, to wancan hukuncin ya kau. Saboda haka wannan dalili ne da ke nuna babu wajabci akan cewa wai mutum sai ya nisanci matashi ko ba zai yi sallah da ita ba. A'a, amma yadda sallah, su fa waɗanda suka ce ba za a sadu da matar ba, sun yadda za ta yi sallah, sun yadda za ta yi azumi har na farilla. To idan an yadda ta yi sallah, an yadda ta yi azumi, to ashe saduwa ma shi ya fi sauƙi a yadda da shi. Wannan shi ne ƙiyasin da suka yi na ƙoƙarin ƙiyasin saduwar ta, aka ƙiyasta ta da mai haila. Wannan ƙiyasin bai yi ba, domin li'annal ƙiyasa la yasihu ma al-fariq. Ƙiyasi ba zai yiwu ba ga abin da suka yi baran-baran da juna. Ba a ƙiyasi da abin da suka yi baran-baran da juna. Allah ya taimake mu. Sannan mace mai tsarki da mai jinin istihada suna da bambanci har ila wa yau. Kaga wato na huɗu kenan. Misali, ita wadda take da jinin istihada za ta riƙa kula a cikin jinin nata. Duk sadda jininta ya zama na haila, in ya ɗauke akwai wanka. Ita ko wadda take lahiya lau mai tsarki ce, kaga ba ta ma lura da wannan. To duk waɗannan abubuwa ne da suke da ɗan saɓani tsakanin mace mai tsarki da wadda take jinin haila da ai jinin istihada. Kaga ita mai jinin istihada, cikin istihada nan jinin haila zai zo, wani hukunci ya shiga, kuma cikin shi ne jinin zai fita, sannan hukuncin shi ya kawu, sannan cikin shi ne waɗancan matsalolin kuma duka za su faru waɗanda muka yi bayani a baya. Waɗannan su ne 'yan abubuwa kaɗan da za a iya cewa wasu hukunce-hukunce da suka bambanta mai istihada da mace mai tsarki. Kun ga in muka lura da wannan, za mu gano cewa mai istihada da mai tsarki ba su da wani bambanci mai yawa a cikin hukunce-hukuncensu. Allah ya taimake mu. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa game da bayani akan jinin ainihin istihada ko kuma jinin da ya kama da jinin istihada. Yanzu za mu ciratu zuwa ga matsala ta gaba, wato game da jinin biki, wato jinin haihuwa, shine muke ce ma jinin biki ko? Na farko ya kamata mu san menene ma ake ce ma jinin biki tukun. Shi jinin biki wani jini ne da yake saukowa, yake zuba daga mahaifa sanadiyar haihuwa kenan, ko kuma bayan haihuwar. Wannan jini da ke zuba, haka malamai suka ce wani jini ne da aka tsare a lokacin da mace ke ɗauke da ciki, aka tsare wannan jini a cikin mahaifa. To lokacin da ta haihu sai jinin ya riƙa zuba lokaci bayan lokaci har ya gama zubewa. To wannan jinin shi ake ce ma jinin biki ko jinin haihuwa. Malaman fiƙihu suka ce abinda duk mace ta gani na fitar jini yayin da take jin alamun haihuwa, to wannan jinin shi ake ce ma jinin biki, ko da bata riga ta haihun ba. Sai suka ƙayyade shi da sharaɗin ya zama na kwana 2 ne ko 3 kafin haihuwa. Wato abin da suka ce, idan mace na da ciki, in ta ga jini yayin da alamu ke nuna haihuwa za ta yi, to kuma wannan haihuwar bai wuce kwana 2 ko 3 ba, sai suka ce to jinin da zai zubo a wannan lokacin, sai suka ce kawai jinin biki ne. Amma Shekul Islam Ibn Taimiyya cewa ya yi abinda duk mace za ta ji ta gani na jini yana zo mata a yayin da ta fara naƙuda, to wannan shi ake ce ma jinin biki. Sharaɗin kawai ya zan ya haɗu da naƙuda. Wato idan mace za ta haihu, in ta tafi wajen likitoci, ba wai dole jin rashin lafiya ko wani yanayi shiga wani yanayi ko gaɓoɓin haihuwarta su shiga wani yanayi shine cewa mace ta fara naƙuda ba. Su likitoci, idan mace tana da ciki tsoho, in ta je wajensu akwai sadda za ta ji wani yanayi na damuwa, da sun je sai su ce i wannan rashin lafiyar ba naƙuda ba ne. Sun ga dama ma su ce e wannan rashin lafiyar ba naƙuda ba ne, amma naƙuda za ta iya biyowa baya ba daɗewa, ko kuma cikin wannan rashin lafiyar ma naƙuda na iya shigowa don ana dab da fara naƙuda. Kaga kenan ba kowane irin yanayin jin ciwo ne ga mace mai dab da haihuwa zai zama naƙuda ba. Da haka shi Shekul Islam Ibn Taimiyya sai gitta sharaɗin cewa a'a, sharaɗi dai ya zama na wannan jinin ya zama tare da naƙuda ta haihuwa. Naƙuda kuma shine ciwon da ke zo ma mace na lokacin da za ta haihu. Ma'ana sadda mace za ta haihu, gaɓoɓin haihuwarta suna zama ne suna da wasu abubuwa kamar sufurin ko ka ce kamar roba. A lokacin da za ta haihu duka sukan sake su buɗe ta yadda za ta haihu. To irin waɗannan canje-canjen da suke ji shine rashin lafiyar da ke samunta wadda yake ba da ma'anar naƙuda. To duk sadda mace ta shiga wannan yanayin, Shekul Islam ya ce to wannan naƙudar ita ke nuna idan ta ga jini to ya zama jinin biki. Sharaɗi naƙuda ne, ya ce amma ba ƙayyade shi da kwana 2 ko 3 ba. Ya ce abin buƙata kawai naƙuda, domin shi ƙayyade kwana 2 ko 3 kafin haihuwa ya ce bai da madogara. To tun da bai da madogara to babu dalilin ƙayyadewar. Shine abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce. Sharaɗin kawai da za a kula shine naƙuda. In dai mace ta fara naƙuda to sannan ne jinin da ta gani zai zama jinin biki. A wurin Shekul Islam Ibn Taimiyya ko da ƙasa da kwana, ai ko da ya wuce kwana 2 ko ya wuce kwana 3, ma'ana kenan da za ta fara naƙuda kwana 4 kwana 5 kafin haihuwa. In dai ta fara naƙuda to jinin zai iya zama jinin biki. Wannan shine fatawar Shekul Islam Ibn Taimiyya. Me dalilin kora kwana 2 ko 3? Ya ce domin babu dalili na kawo adadin kwanakin. To tunda babu dalilin ƙayyade kwanakin to kar a ƙayyade. Shi yasa al'allamatu Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi a cikin littafinsa Fatawar Sa'adiyya shi cewa yayi ƙayyade kwana 3 ɗin nan babu wani nasi a kansa, babu wani dalili na shari'a, kuma urfi ma bai tabbatar da cewa dole sai haka ba. Kawai wasu ne kawai suka fahimci haka suka kawo, kuma fahimtar nan suka ga ba dalili ba ne a karɓe ta. Ya ce a'a, duk abin da kawai ya ce in mace ta ga jini ya zo mata kawai, wannan jini ya ci gaba da zuwan mata a lokacin da zai iya zama jinin biki ya zama jinin biki, ya zama na wani jini ne wanda yake fitan mata ta sanadiyar haihuwa, kuma ya zama na jini ne da aka tsare a cikin mahaifa lokacin mace na da ciki. Ya ce to kawai wannan jini ya zama jinin biki. Ya ce wannan kuma idan ya zama na harkan ya faru da ita to ƙayyade cewa kar ya wuce kwana 3, ya ce wannan magana babu dalilin da za a koma mata. Ya ce kamar yadda shi ne abin da yake aukuwa. Ya ce komawa zuwa ga haddin da ainihin aka ambace shi ga nifasi, a'a kawai a bari abin da mace ta gani shi kenan. Na ta ga naƙuda tana cikin naƙuda kawai yanayi ya zo mata ta ga jini, ya ce shi kenan. Amma cewa a koma ma ainihin wasu ƙayyadaddun kwanaki 3 babu dalili a kai, ya ce a basu. Kaga kamar yana goyon bayan maganar Shekul Islam Ibn Taimiyya ne a nan, shi ma fatawarsu ta zama ɗaya. Amma shi Ibn Hazm shi sai ya saba musu, ya kuma saba mu kusan malaman gaba ɗaya. Sai ce a'a, ai matsalan ma lalle maganar ƙayyade kwana 3 ya yadda ba ta. Sai ce to ai kuma wannan fatawan ma da kuka cewa in dai jinin ya zo da naƙuda, in dai ta fara naƙuda jini ne, Ibn Hazm ya ce shi bai ma yadda da wannan jini ba ne na ainihin biki. Ya ce ai ƙa'idar sai ta haifa ciki na ƙarshe da take da shi, sannan wannan jinin zai zama jinin biki. Don haka a wajen Ibn Hazm ƙayyade kwanaki babu. To ma gitta da an ga naƙuda jini ya zama jinin biki, Ibn Hazm ya ce duk bai ma yarda da wannan ba. Sai ta haifa ciki na ƙarshe, ma'ana inda tana da ɗa 2 ko 3 ko 4 a cikin cikinta, to duk in ta haifa ɗa na ɗaya jinin ba na biki ba ne, in ta haifa na biyu jinin ba na biki ba ne, sai ta haifa na ƙarshe. In jini in ɗa 3 ne sai ta haifa na uku, in ɗa 2 ne sai ta haifa na biyun, in ɗa 4 ne sai ta haifa na hudun. Kenan in ɗa 4 ne don ta haifa na ɗaya, na biyu, na uku, duk jinin da ya zo ba jinin biki ba ne, a'a ya zama jinin me? Jinin har yanzu ba jinin biki ba ne, sai yaushe? Sai ta haifa na hudun na ƙarshe sannan.
To in muka lura nan za mu ga malaman sun yi saɓani. To amma inda za ka jinjina ma waɗannan malaman, ka gano Allah ya ba su ilimi, sannan kuma banda ma tsabar ilimi, akwai wani taimako da Allah ya ba waɗancan malaman a lokacin da babu wasu kayan aiki da suke matso da nesa kusa irin na zamanin yau, waɗanda likitoci suka mallaka da abubuwan da za su haskaka a ga yadda komi ke gudana a cikin mahaifa. A wancan lokacin babu shi, ana abubuwan ne wasu kawai ta hanyar tajaruba. Amma sai kaga Allah yana fahimtar da su abu wanda duk binciken da likitoci za su yi yanzu da kayan na'ura da idansu ya gani, sai kaga suna ta kai komo ne a cikin abubuwan da malaman nan suka tattauna. To yanzu bincike na ilimi na zamani ya fayyace me ya kawo waɗannan abubuwan, sai kaga kowane malami za ka ga yana da madogarar da ya dogara da ita. Amma in ka biyo su yaƙin waɗancan maganganu, sai ka ga lallai magana ta farko ta fi rauni, cewa duk jinin da ya zo ma mace sadda za ta haihu ƙasa da kwana 3, sharaɗin shi sai ya zama ƙasa da kwana 3, ita korarra ce an ji tun da ba ta da dalili daga shari'a. Magana ta biyu ta Sheikhul Islam Ibn Taimiyya da wanda a Sheikh Nasiru Sa'ad ya kawo, in muka lura da su, su kuma suna magana akan in dai ya haɗu da naƙuda, to wannan magana tana iya zama haka, akwai kuma sadda ba za ta zama haka ba. Shi ma magana Ibn Hazm da ya kawo cewa sai an haife ɗa na ƙarshe, wannan kusan a zahiri shine asali, amma kuma yana iya zuwa akasin haka ya koma kamar yadda su Sheikhul Islam Ibn Taimiyya suka faɗa. Ma'ana maganganun nan guda uku, ita ta farko rosassa ce don ba ta da dalili na nassi, kuma ta saba ma abin da aka sani a zahiri, urf ɗin ba haka ya nuna ba. To amma magana ta biyu, asali yadda abun yake, a baya mun yi bayani a gaba ta uku me ke haifar da jinin haila, ina jinin haila yake. Wannan jinin muka ce shi kaɗai ne jinin da zai iya fitowa daga jikin mace ya zama jinin haila. To wannan jinin da ke taruwa a wurin da waccan shimfiɗa take, endometrium ko mu ce algisha'ul mubattin lirrahimi, inda aka yi tattalin ajiya ɗa a bangon mahaifa, muka ce wannan ɗan, wannan jinin da ake tarawa a wannan wuri wanda yake fitowa daga capillary bed ya biyo ta vascular bed ya zo ya cika bangon mahaifa, wannan endometrium ta lulluɓe shi, muka ce ɗa zai zo wurin ya huda a lokacin da mani ya haɗu da ƙwan mace a cikin fallopian tube, ƙallemun mahaifa, muka ce za su fito su dawo cikin mahaifa su koma inda aka tattari wancan jini, sai wannan ƙwan maniyin, ai wannan maniyin da ƙwan mace da suka haɗe za su koma su huda wannan yar shimfiɗa da muka ce likitoci na kiranta endometrium, Larabawa na ce mata gisha'ul mubattini lirrahimi, sai ya huda ta bayan ya koma tsawon wakala. In ya huda ta, wannan jinin da aka tanada zai riƙa tsutsa shi a matsayin abinci da abin sha, shine abincinsa, shine abin shansa, kuma shine iskar da zai riƙa shaƙa. Sannan ita wannan shimfiɗar ta endometrium za ta zo ta lulluɓe shi, ta zama mishi kamar bargo, sannan kuma ta kare shi daga wasu 'yan cututtuka da za su iya samun shi a cikin mahaifa. To kun ga a nan muka ce wannan jinin da yake shaƙa shine abinci, abin sha, iskar da zai shaƙa, saboda ɗa a lokacin da yake cikin ciki duk yana buƙatar waɗannan abubuwan, kuma yana zuƙarsu, su ne zai riƙa kuma girma da su. To akwai wani adadin lokaci da zai kai, to da ya kai wannan adadin lokutan sai uwa ta bayyana. Uwa shine wannan abin da yake faɗowa bayan an haifi ɗa. Akwai wata abu da za ta faɗo haka kamar tumburƙuma haka. To idan ta faɗo za ka ji an ce in an haihu sai a ce uwa ta faɗo. To wannan uwar tana bayyana. Akwai wasu adadin satattaki da ya kai sati, wannan adadin satin na manta ko sati 18 ne zuwa sati 20, adadin wannan kiyasa na manta ainihin adadin. To da ya kai wannan adadin uwa za ta bayyana. Idan uwa ta bayyana, sadda uwa za ta bayyana, ita kuma za ta koma ne ta manne a wani sashi na jikin mahaifa. To idan ta manne, akwai wata Igiya zan ce ko me zan ce, wadda ake kira cibi. Ina iya kiranta ko in ce jijiya tunda jini na yawo ciki, ko in ce wata igiya ko me, amma dai muna ce masa cibi. Me yasa ake ce masa cibi? Saboda wannan igiyar ta taso ne daga jikin wannan uwa wadda ta manne a jikin bangon mahaifa, sai ya taho ya taho sai ya haɗe da cibin yaro. To lokacin da aka haifi yaro, idan yaron ya faɗo sai ka ji an ce uwa ta faɗo, sai a sa reza ko almakashi sai a yanke, sai ka ji an ce an yanke cibi. To wannan uwar da take bayyana sai ta dawo sai ta karɓi aikin da wancan bangon mahaifa yake yi na bayar da abinci da abin sha da iska ga yaro ta hanyar wancan jini da ke taruwa. Yanzu jinin zai daina zuwa can kenan, zai dawo, yana dawowa wannan bangon mahaifa inda uwa ta makale, kaga ya canza wuri. To sai jinin ya riƙa biyowa daga jikin wannan uwa ɗin da ta makale bangon mahaifa, ya biyo cikin wannan zaren ko cibiyar, sai ya riƙa shiga ta cibin yaro, yana yawo ta hanyar wannan jini da ke kai komo tsakanin uwa da ɗa. To wannan zagayen da yake wannan jinin, to su kuma waɗannan ƙwayoyin halittar da yake suke matsayin abinci da abin sha da iska, su kuma suna yawo cikin wannan jinin ne. Sai yaron ya riƙa jin ya ƙoshi, baya buƙatar ainihin shan ruwa ko cin abinci ko iska, don duk ya same su cikin wannan jini. Kaga yanzu an yi canjin aiki na saƙon abinci da iska da abin sha daga wancan wurin ainihin waccan shimfiɗa ta endometrium zuwa inda uwa take. To shi kaga jinin haila ana samun shi ne a wancan mazaunin ciki na farko wajen endometrium. To amma shi jinin biki shi kuma ana samun shi ne a wannan wurin da uwa za ta makale a bangon mahaifa. Don haka idan aka haifi ɗa, ƙa'ida ɗa zai yiwu haka yadda ake so a haihu, kan shi na ƙasa yana kallon kafar mahaifa. To idan ya zo ya faɗo, sadda zai taho, tun da cibin nan yana makale da uwa, da ya faɗo sai uwar sai ta gangaro. Idan uwa ta sai ya jawo uwar, ita kuma tana can makale ne kamar gom ne ya manne ta. To sai ta faɗo, sai ta biyo, sai ya jawo ta. To wurin da uwar ta ɓallo daga jikin bangon mahaifa, jinin da zai zubo daga wannan wurin shi kuma shine jinin biki. To kaga kenan a nan idan muka lura, zai iya yiwuwa kenan mace ta ga jini kafin haihuwa ya zama jinin biki. To a wannan ka'idar, tun da ɗa zai faɗo, sai ɗan ya faɗo sannan uwa ta ɓallo daga inda take, to a asali jini ba zai zo na biki ba kafin ɗa ya fito a asali. Amma wani dalili na iya faruwa kuma jinin ya zo ya zama na biki. Kamar me? Kaga anan idan muka ɗauki maganar Ibn Hazm, kaga a asali sai an gama haihuwar uwa ta faɗo, to inda ta ɓallo nan jinin biki zai zo sannan ya zama jinin biki. Kaga nan maganar Ibn Hazm tana da asali, ita ce asalin. To amma maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da shi Nasiru Sa'adi za ta samu shiga a yayin da aka samu wata matsala da likitoci suke ce mata abrupt placenta. Shine a ƙa'ida ɗa ne zai fara faɗowa sannan uwa ta faɗo. To amma akwai sadda ake samun matsala, kafin a haifi ɗa sai wannan uwar ta ɓallo daga inda take, sai ta riga ɗa ta zo ta toshe bakin mahaifa. Idan ta toshe bakin mahaifa, mafi yawanci in irin wannan matsalar ta faru ta abrupt placenta ɗin nan, mafi yawanci mace bata cika haihuwa da kanta ba ma, sai an je likitoci sun janye wannan uwa ɗin da ta faɗo, sannan sai ta ba da hanyar da shi kuma ɗa zai fito. Wani lokaci sai ta toshe kafan mahaifar, sai ya zama ɗa bai da hanyar da zai fito. To irin wannan matsalar idan ta faru, kaga yanzu uwa ta rabu da bangon mahaifa, kuma da ta baro wurin, to nan inda ta ballo ɗin nan jinin da zai biyo wurin shine jinin biki. Yanzu ga ɗa ba a haife shi ba, amma kuma jinin da ke zuba na biki ne. Sannan kuma wani lokaci kaga in wannan ya faru, ko da sadda aka haifi ɗa na farko idan jini ya zo, ko ɗa na biyu jini ya zo, akwai sauran ɗa, in dai uwar ta ɓallo daga jikin bangon mahaifa, to wannan jini jinin biki ne. To kaga a nan maganar su Shehul Islam bin Taimiyya za ta iya yiwuwa mace Sadda take naƙuda ta ga jini ya zama jinin biki idan uwa ta rabu da bangon mahaifa. Sannan maganar Ibn Hazm za ta iya yiwuwa cewa jinin ba zai zama jinin biki ba sai ta haifu ɗa na ƙarshe idan abin ya biyo ƙa'ida asali yadda tsarin yake. Amma aka samu wancan akasi kuma zai iya faruwa. Saboda haka ya danganta ga irin yanayin da mace ta shiga a lokacin da za ta haihu. Shi yasa mafi kyau, mafi sauƙi, idan mace da ta zo za ta haihu ta shiga wani yanayi, kawai a kai ta zuwa asibiti. Saboda akwai wasu yanayi da mace za ta shiga, kamar yadda muka yi bayani a baya a gaba ta 15 game da yanayin matsaloli da suke samun mace a yayin haihuwa. Dole ne ya zama mace tana samun cikakken kulawa daga asibiti a lokacin da take da ciki saboda irin waɗannan yanayin. Kaga a irin wannan halin, jinin da mace take gani a lokacin da take naƙuda kaɗai ba za a yanke mashi hukuncin jinin biki ba kai tsaye. Wannan sai ta hanyar da za a iya gano yanzu uwa ta ɓallo daga jikin mahaifa ko bata ɓallo ba. To wannan kuma kaga likitoci ne ke da damar su gane wannan ta hanyar na'urorin zamani. Allah ya taimake mu. Kaga kenan a ƙarshe jinin nan zai iya ɗauka jinin biki kuma zai iya ɗauka ba jinin biki ba. Kuma akwai hanyar da za a iya warware matsala a yanzu ta hanyar likitoci amintattu. Don haka wannan shine, in muka gane wannan, to naƙuda ba ita ce sharaɗi ba. Sharaɗin shine ɓallowar uwa daga bangon mahaifa. Duk sadda aka samu yaƙinin uwa ta ɓallo daga bangon mahaifa, to jinin da mace ta gani sadda take za ta haihu ko bata haihu ba ya zama jinin biki. Idan uwa bata ɓallo daga jikin mahaifa ba kuma bata fara nuna alamar ɓallowa ba ta yadda jini zai zubo, to duk jinin da za ta gani ba jinin biki ba ne. Don babu ta inda jini zai zubo jikin mace ya zama jinin biki sai ta inda uwa ta ɓallo daga bangon mahaifa. Kamar yadda muka ce, babu yadda za a jini ya zo daga mace ya zama jinin haila sai jinin da ya fito daga wancan wuri da aka yi tattalin karɓar ɗa. To kaga ashe me abun la'akarin shine jinin daga ina ya zo. In ya zo daga can ya zama jinin biki, in bai zo daga can ba bai zama jinin biki ba. Don haka sharaɗin ba na naƙuda ba ne ko na kwanaki. Allah ya taimake mu. Wannan kenan. To bayan mun ji cewa menene jinin biki, sai kuma mu ji shin jinin bikin nan shi ma yana da wasu kwanaki da aka ƙayyade game da ƙarancinsa, kamar yadda muka tattauna wannan matsalar a fagen matsalar haila. Ma'ana akwai wasu adadin kwanaki da shari'a ta ƙayyade cewa jinin biki in bai kai kwanaki kaza ba ba zai zama jinin biki ba. Wannan ita ce gaba ta 58. Gaba ta 58, jama'a, a sani cewa babu wani adadi da shari'ar musulunci ta ƙayyade game da jinin biki cewa in bai kai kwana kaza ba bai zama jinin biki ba. Duk da yadda wasu malamai na ƙayyade kwanakin, to amma ƙayyadewa da waɗannan malaman suka yi ba su da madogara daga littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantatta. Domin abin da ya tabbata cikin nassi ingantacce shine idan jinin biki ya zo to hukuncin shi ya tabbata, babu ƙayyade mishi adadi ga ƙaranci. Wannan magana ita ce da yawa daga cikin malaman ilimi suka tafi a kai cewa jinin biki bai da adadi. Daga cikin malaman da suka tafi a wannan fatawa akwai Imamu Malik da al'imamu Shafi'i, kamar yadda Ibn Rushd ya kawo cikin Bidayatul Mujtahid. Hakanan Abu Hanifa da ainihin a cikin kamar yadda ya zo cikin ainihin Alhaid wal Hawl wa Nifas bain al-Fiqh wa Ibn Umar Sulaiman al-Ashqar, shi ma Abu Hanifa ya tabbatar da wannan maganan a cikin ɗayan maganganunsa. Ana fahimta da kyau ko? Kaga kenan Imamu Malik ya tabbatar da jinin biki bai da adadi, Imamu Shafi'i ya tabbatar da jinin biki bai da adadi, Imamu Abu Hanifa a ɗayan maganganunsa ya tabbatar da jinin biki bai da adadi. Kuma wannan ita ce maganarsa ta ƙarshe insha Allah ta'ala, da haka ita ce fatawarsa. Hakanan Alqadi Abu Tayyib shi ma ya tabbatar da wannan fatawar, ita ce maganar da jumhurin malamai suka tafi a kai, kamar yadda shi Alkali Abu Tayyib yake cewa wannan ita ce fatawar jumhurin malamai, kuma ita ce mazhabar Imamu Malik da Auza'i da Imamu Ahmad da Ishaq. Kaga a'immatul arba'a duk sun ba da wannan fatawar cewa jinin biki bai da adadi.
Tunda a can baya mun ji Imamu Malik da Shafi'i da Abu Hanifa a maganarsa ta ƙarshe. Sannan a nan cikin magana abu wannan Alƙadi Abu Tayyib ya ce ita ce magana Imamu Malik da Auza'i da kuma Ahmad da Ishaq. Kaga mutal arba gaba ɗaya sun ba da wannan fatawa. Idan ka diba ainihin littattafai za ka samu wannan magana. Kuma wannan magana ita ce daidai in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, ta yadda waɗanda suka ƙayyade ma jinin biki cewa kar ya gaza adadi kaza, dole yawan shi sai ya kai adadin lokaci kaza, ba su da goyon bayan wani nassi kwara guda wanda ya inganta. To tunda ba su da nassi, alhali nassi ingantacce shi ko ya tabbatar da jinin ya zo, hukunci ya zo, to kaga magana ta zama rosasshiya. Magana waɗannan malamai ita ce daidai. Idan mutum ya je diba Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mujalladi na 19, ko kuma ya je ya diba littafin Minhaj Muslim, insha Allahu zai samu wannan na ainihin Aljazairi ya takaito maganar. Ko ka diba Fathul Jawad, insha Allahu za a samu wannan magana musamman a juzu'i na 1. Ko ka diba littafin Alhaidu wal Hamli wan Nifas bain al-Fiqh wa Ibn Umar Sulaiman al-Ashqar, in Allah ya so. Ko ka diba Al-Mu'minat na Fauzan ibn Abdullahi al-Fauzan, musamman in kana da bugun Haramaini, bugu na farko na Larabci, za ka samu a shafi na 49 ne. Ko ka ɗauki littafin Almuhalla bil Athar a juzu'i na 1, ko ka ɗauki littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd a juzu'i na 1, insha Allahu za a samu wannan. Ko ka diba Sharhu Fathul Qadir, shi ma a juzu'i na 1 za a samu gamsasshen bayani. Ko Mugnil Muhtaj, in Allah ya so dukkan waɗannan littattafai za su fayyace mana wannan hujjoji da dalilai ƙarara da suke nuna cewa to jinin biki bai da adadi ga ƙarancinsa. Ma'ana ko ɗigo ɗaya ya yi, ko na minti 5 ne, ko na awa 1 ne, ko minti 30 ne, ko minti 3 ne, ko minti 1 ne, ko ɗigo ɗaya ne, hukuncinsa hukuncin jinin biki, sai ta yi wanka sanadiyar ɗaukewarsa. Wannan shine abin da ya tabbata a shari'a. Don haka waccan magana a tunkuɗe ta saboda ba ta da dalili, a dawo maganar da ke da dalili wadda ta samu goyon bayan nasi cewa idan mace jinin biki ya zo mata to za ta samu hukuncin mai biki, ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta abubuwa kamar yadda za mu zo mu bayani a baya, ai a nan gaba insha Allahu ta'ala. Don haka muna fatar wannan takaitaccen bayani ya gamsar da mu cewa jinin biki bai da adadi ga karanci, ko ɗigo ɗaya ne ya zama jini, kuma sai hukunci ya tabbata, kuma ƙarshen shi sai an yi wanka. Wannan shine abin da za mu iya cewa, amma saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, sai a karatu na gaba insha Allahu za mu tashi a matsala ta 58 don ci gaba da tattauna wannan matsala. Amma yanzu saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.